Yawansu suna da access da gwamnati. Da yawa sun tura yaransu su shiga soja, su shiga police, su shiga kungiyoyi, domin ba wai su yi aiki ma government ba, amma just to protect their religion or something. So a nawa tunanin zai yi kyau, zai iya dakatarwa in akwai taimakon jama'a zuwa hada hannu. The truth is that in yau mutum ya ce zai bi Masussuka, ko memban church na ne, I will encourage him. Zan siya mishi Kurani, domin na san cewa bare tunani zai kashe ni ba, na san cewa bare ki ni ba. Ok, na zama da shi, ba na tsoron wani abu zai faru da ni. In Musulunci irin na Masussuka ne, ni na so yi, wani rana zan yi.
Inda Musulunci yadda Masussuka yi, inda haka ne.
Wani rana ni da kai na zan yi, because ka san me yasa? Addinin da bai ce ka kashe mutum ba, da muna ce su suna kashe mutum. Addinin da bai ce ka wulakanta mutum ba, addinin da ya ce ka kaunaci mutum, kar ka yi kyaman shi, addinin da ya ce that means salama ne. Sometimes muna tambaya. I did a epistemology, theory of knowledge, at Benson Idahosa University when I was doing my masters in theology. Na tambaya, na ce an ce Musulunci addinin salama, sun ce nan, sun ce salamu alaikum means peace. To kuma ya ba peace a cikin ku? Ka bude in ka ga fadan da Musulmi yana yi da Musulmi is enough for you to dislike Islam.
Amma a maganar da kai cewa wasu suna shiga hukumomi saboda su ƙara wa mabiyansu gwiwa, ana ji wasu lokutan ma kamar ana zargin CAN ma tana irin wannan shirye-shirye, ko ba gaskiya ba ne?
Well, the truth is that I cannot talk on behalf of CAN, but ka gani ba, in ka ga kana ku biyu kuna zama daki, wannan na cewa ku shiga ku je don ku tare naku, don ku tare, to kai kuma dole kai maka rufe kofanka don kana tsoron kada ya attack naka. And that's the truth. In yanzu ina zama da kai, sai ka ga ina cewa bari in shirya kaina domin ka maka attack, bari in shirya kaina domin kuma ina zagin ka, to dole kai ma in kai mutum ne zaka yi tunanin, okay, let you prepare in order to defend yourself.
Malam Masussuka ya ce in gwamnati ta ba da haɗin kai, za a kawo ƙarshen faɗace-faɗacen addini a Najeriya. Ku daga ɓangaren ku, ya kuka kalli wannan kira nasu?
Sa ina fada maka cewa I have worked with different churches. A yanzu yadda nake, ina tare da churches da yawa da general overseers. Kristoci suna sauraron Malam Masussuka fiye da yadda Musulmi suna sauraron shi, and that is the truth, domin Kristoci suna ganin in wannan Musulunci ne, Allah ka kara kawo shi ya bi kusa da mu. In wannan ne Musulunci. I know a man right now, a reverend, na san reverend, yaron shi ya ce zai yi Kurani, zai yi Masussuka. Ya ce to ba wanda suna gaba suna za su dauke ka su ce kai kai ka je ka yi, and the reverend encourage his son. So in mutane kamar su Malam Masussuka they emerge in our society, gaskiya Nigeria will be the most peaceful. Now look at our president. His wife is a Christian, a pastor in Redeemed Church, and the president is a Muslim, and he has never attempted to change her. But let me tell you, in one way or the other, her character, his character have influenced her in much as she has influenced him. So zai kyau zamana da tare da Malam Masussuka, kamar da na zo ɗin nan, da yawa sun ce man in Malam Masussuka ne, Allah ya kiyaye.
Kafin zuwan Malam Masussuka ko da a wasu ta bayyana haka, kuna ɗaukan Musulmi a matsayin makiya ko 'yan ta'adda?
'Yan ta'adda, criminals. Muna ganin, ni na gani Musulmi, muna gani, let me not speak because yanzu nan zai ce ka zagi Muhammad, za ka shika. Ko na ce to in ma da gaskiya mutum ya zagi ko ya yi magana mara kyau, a ya kamata a bincika, because there is system. There should be strategic and systematic in order to investigate what did he say, how did he say it. Akwai mata, wannan ba accusation bane, da gaskiya it can be investigated. Mata, mutum ya ara kudinta, Musulmi, time ya kai ya biya, ya ki ya biya, sai ta riƙe shi, sai ya ce Allahu Akbar, mutumin matanan ta zagi Muhammad. An fara ana dukan shi. Wannan abun bai yi kaman addini ba, because in addini za a kawo shi ya ce mene. To ni a gani na fa, ni a gani na, mutane irin su Malam Masussuka in sun ci gaba, Najeriya in Allah da zai zama lafiya.
Amma a ƙarshe, Apostle, a kafin saƙonka ga gwamnati, mabiya addinin Musulunci ba sa so a taɓa abin da ya taɓa janibi ko martaban Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma ana ganin kamar wasu daga cikin mabiya addinin Kiristanci suna haura wannan layi. Ka ja hankalinsu akan cewa yadda Musulmai ba sa taɓa Yesu Almasihu, Bai kamata su riƙa taɓa janibin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Da gaskiya shine, duk mutumin da yana da hankali, kai ka sani cewa abin da mutum ya riƙe a matsayin addini ba abun wasa ba. In ni na son malam, whatever he value, nobody value you more than the way you value yourself. Let me start by that. If you as a Muslim ba ka respecting nashi ba, a media kana cewa maman annabi ya je wuta, baban annabi ya je wuta, ka fada, Christian ya ji. Amma Christian ya fada, ka ce a kashe shi. Amma kai ka fada, mu ba mu fada ba, mu ba mu fada ba.
Muna godiya.
Thank you, sir. All right, sir.